Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani mutumi ya hallaka matarsa a ranar azumin farko ana dab da buɗe baki. Ma'aurata a dinga kaiwa nesa, a dinga kai zuciya nesa. Abinda ya faru da yamma dab da za a yi buɗe baki a azumin watan Ramadana a unguwar Fadamar Mada da ke cikin garin Bauchi, wani magidanci ne ɗan kasuwa a Central Market da ke Bauchi mai suna Alhaji Nura Isa, yana da shekaru 50 a duniya. Alhaji Nura ya samu matsala da matarsa ta biyu mai suna Wasila Abdullahi, 'yar shekara 24, a kan rabon kayan abincin buɗe baki, inda ya kai ga ɗaukar bulala ya mata dukan tsiya har sai da ta fita daga hayyacinta. 'Yan sandan jihar na Bauchi sun kai matar zuwa asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da ke garin na Bauchi, inda likitoci suka tabbatar da cewa ta mutu. A halin yanzu 'yan sandan jihar Bauchi sun kama mijin matar, yana sashen binciken laifukan kisan kai na State CID Bauchi. An kai gawar matar zuwa gurin ajiyar gawawwaki kafin kammala bincike. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Bauchi, wato CP Awwal Musa Muhammad, ya yi alkawarin gudanar da bincike na gaskiya tare da gurfanar da Alhaji Nura a gaban kotu ba da jimawa ba. Darasi a nan, ma'aurata mu dinga kai zuciya nesa tsakaninmu da matanmu na aure. Su mata kamar aljanu suke, haka suke jujjuyawa da kuma rikidewa. Wata idan ta tafka maka tsiyar da rashin mutunci, ko jaki ba zai ci ba. Babu abin da zai wanzar da zaman lafiya face haƙuri da kawar da kai. Da zarar kaga rashin mutuncin matarka ya motsa, to ka yi nesa da ita, ka fice ka bar mata gidan. Karka yadda kana yin cacar baki da matarka. Hakan zai haifar da nadama marar amfani, kamar yadda yanzu Alhaji Nura ya shiga cikin nadamar da ba za ta amfane shi ba. Sannan yana da kyau magidanta su guji dukan matansu na aure. A fahimta ta, matar da kake kwanciyar aure da ita ka ji daɗi har ta haifa maka yara, duk laifin da za ta yi ba ta cancanci duka ba. Idan laifin mai girma ne, gara ka sallame ta ka ba ta saki ku rabu lafiya. Allah ya kiyaye ya zaunar da mu lafiya tsakaninmu da matanmu na aure. Kamar yadda Datti Asalafi ya rubuta a shafinsa na Facebook.